بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا.
Na'am.
حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم، يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم، وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام.
Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 5 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446. Lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 5 ga watan 3, shekara ta 2025.
Daga wannan babban masallaci na Juma'a da ke nan Life Camp, birnin tarayya Abuja. Jiya wata baiwar Allah ta rubuto tambaya, ko in ce tambayoyi, bayin Allah su rubuto cewa an ansa musu. Kamar fara karatu, za mu ansa tambayar a gurguje idan Allah ya amince. Mai tambaya ta farko, bayan fatan alkhairi, ta ce, malam, wai da gaske ne a musulunci wanda ya ridda hukuncinsa shine hukuncin kisa? Idan mutum ya yi ridda a addinin musulunci, to hukuncinsa hukunci na treason, kamar mutumin da ya ci amanar ƙasa. Idan soja ya ci amanar ƙasa ko ya yi yunƙurin juyin mulki ko wani abu mai kama da wannan, duk wani laifi da ƙasa ta ɗauke shi cin amanar ƙasa, hukuncinsa shine hukuncin kisa. Amma kamin a kashe shi, sai an masa nasiha, an masa wa'azi. Idan bayan an masa nasiha, an masa wa'azi, an isar masa da saƙo, saƙon kuma ta hanyar da zai iya fahimta, sai ya ce ya fahimta, ya gane, ya tuba, ya dawo addinin musulunci, to ba za a kashe shi ba. Amma bayan an isar masa da dukkan saƙo, ya ce shi sam bai yadda ba, an fahimtar da shi, ya ƙi, ya ce zai doge kan kafirci, to idan wurin da ake zartar da shari'ar musulunci ne, to shari'ar musulunci za ta zartar masa da hukuncin kisa. Wani zai ce, to ai a musulunci an ce la ikraha fid din.
لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم.
Allah madaukin sarki ya ce la ikraha fid din, babu tilas a cikin addini, ba a tilasta mutum ya shiga addinin musulunci. Shi wannan haka yake. Kafiri ba za a ce maka dole sai ka shiga addinin musulunci ba. Amma yayin da ka yarda cewa za ka musulunta ka shiga addinin musulunci, to wannan ya nuna ka yarda da dokokin musulunci su tabbata a kanka. Cikin dokokin musuluncin nan kuma akwai idan ka ce za ka fita daga cikin addinin, aka maka wa'azi, aka fahimtar da kai, ka ƙi, a maka hukuncin kisa. Kai da kanka ka zaɓi kuma za ka shiga addinin. Wannan tilasta ka aka yi? Ba tilasta ka aka yi ba. Ina fata an fahimci wannan.
Na'am.
Me dalili? Barin wannan ya shiga musulunci ya ce ya fita zai zama wasa da addini da kuma rarraba kan al'umma. Wannan ne dalilin da ya sa addinin musulunci bai yarda da wannan ba. Allah ka gafarta mana. Amma kamar yadda na faɗa, hukuncin kisan ba a hannuna ko hannunki yake ba. Kar wata makwabci yake tere da ki ɗauki taɓarya ki nufi gidan. A ce lafiya, ki ce malam ya ce wanda na yi da hukunci sa hukuncin kisa. To mu kuma yau sai mun zartar da hukunci. Ba ke aka ce ki zartar ba. Wa ke zartarwa?
Hukuma.
Hukuma. Za a kama shi sai an kai shi kotu, kotu ta musulunci. Kotu ta tabbatar da abin da ya yi na fita daga addinin musulunci ne. Sannan an isar masa da saƙo ta hanyar da ya kamata a isar masa. Duka ya gagara. To a lokacin ne kotun musulunci za ta zartar masa da me? Za ta zartar masa da hukuncin kisa. Ina fata a fahimci wannan.
Na'am.
Allah ta'ala ya sa mu dace. Na'am. Sai tambaya ta gaba. Malam, wai idan mai shayarwa ta sha azumi, za ta ciyar ne, ba za ta rama ba? Na'am. Mai shayarwa idan ta sha azumi saboda shayarwa. Saboda me? Shayarwa. To za ta ciyar, ba sai ta rama ba. Wannan ita ce fatawa ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Irin su Abdullahi dan Abbas, irin su Abdullahi dan Abdullahi dan Umar, kuma ba a samu wani wanda ya saba musu a cikin sahabbai ba. Kuma ita ce fatawa wacce ta tafi daidai da hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai dai a fahimci wani abu: mace tana da ciki sai ta haihu, za ta jinin biki, haka ne? Shi wannan jinin biki da za ta yi, doka ce ta musulunci, ba za ta yi azumi tana jinin biki ba. To muƙaddara ta haihu 1 ga watan Ramadan, sai jinin biki ya zo mata na misali kwana 10 ko 15 ko 20, gwargwadon abin da ya zo. Wayannan kwanakin ba ta azumi. Na'am, yanzu jinin bikinta ya ɗauke, amma idan ta yi azumi jaririyar ba za ta samu ruwan nono ba. Wannan zai iya sa jaririyar ta tagayyara. A sanadiyar wannan sai ta ajiye azumi. An gane wannan?
Na'am.
Dan jaririyar ta samu mai, ta samu madara da za ta sha. To waɗannan kwanaki da jinin biki ya hana ta ta yi azumi, su ba sa cikin kwanakin shayarwa. Dole sai ta rama azumin wayannan kwanakin.
Na'am.
Su ba shayarwa ba ne ta sa ta aje azumi a wayannan kwanakin, jinin bikin ta ne ya sa ta aje azumi. Shi jinin biki dole sai an rama azumi idan an aje azumi saboda shi.
Na'am.
Sauran kwanakin da suka biyo baya waɗanda shayarwa ce ta sa ta aje azumin, dan ta yi azumi shayarwar za ta samu matsala, to waɗannan kwanakin ne ake magana za ta yi me? Za ta ciyar. Saboda hadisi aka samu, hadisi na Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yadda.
Na'am.
Amma Anas dan Malik guda biyu ne suka rayu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai Anas ibn Malik al-Ansari, yaron gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya lizimci manzon Allah tsawon lokaci. To ba wannan Anas dan Malik din ba. Akwai Anas ibn Malik al-Ka'abi. To hadisin ta wajen hanyarsa aka same shi. Anas ibn Malik al-Ka'abi yana ba da labari, yace na zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na samu annabi yana cin abinci, ni kuma a ranar ina yin azumi na nafila. Sai manzon Allah ya ce da ni, udulu, ya kai Anas, matso mu ci abincin tare da kai. Fa qultu inni sa'im, sai na ce ya Rasulullah, azumi nake. Anas ya ce daga baya na yi nadama wannan azumi. Ya ce ai in karya azumin in samu darajar cin abinci tare da annabi a kwanan tuwo ɗaya a rayuwata, ai ya fi azumin muhimmanci. Ya ce amma a lokacin ƙwaƙwalwata bata gano wannan ba, sai da na makara. Har ya bar duniya yana nadamar bai samu cin wannan abinci tare da annabi ba. Da ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana azumi, sai manzon Allah ya ce ta'al uhaddithuka an sawm, zo in baka labari dangane da azumi. Yace sai na matso, sai ce mun inna Allah ta'ala rafa'a anil musafir nisfa sala wa anil murdi'i sawm. Lalle Allah madaukakin sarki ya ɗauke wa matafiyi rabin sallah. Idan mutum yana cikin tafiya zai yi ƙasar ko?
Na'am.
Inna Allaha wada'a 'anil musafir nisfa sala.
Na'am.
Lalle Allah ya sarayar wa matafiyi rabin sallah. Sallah mai raka'a huɗu sai raka'a nawa? Sai raka'a biyu. Wa anil murdi'i sawm, kuma Allah ya sarayar wa mace mai shayarwa, Allah ya sarayar mata da azumi.
Na'am.
Na'am. Matafiyi idan ya tafiya ya ta yin ƙasar raka'a biyu biyu, in ya dawo gida wannan raka'a biyu biyu zai rama su? Ba zai rama su ba, saboda Allah ya sarayar masa da su. To kenan ita ma mai shayarwa da aka ce Allah ya sarayar mata da azumi, ita ma idan ta ciyar ba za ta yi mai ba, ba za ta rama wannan azumin ba. Wannan kuma shine abin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka tafi akan shi.
Na'am.
Da gangan malamai suka bar mata da lodin fatawa mai wahala. Wani lokaci a ce bayan ta ciyar din ma, bayan ta rama kuma sai ta ciyar. Kaga mace ta tara azumi na wajen shekara 7, kai ka san sai dai a tafi lahira da shi.
Wannan Ramadan ɗin tana da ciki, saboda ciki azumi ya gagara. Ta haihu, Ramadan na baɗi ya zo ya same ta tana shayarwa, azumi ya gagara. Ramadan na baɗi ya zo ya same ta da sabon ciki, azumi ya gagara. An yi ta loading carry over na azumi kenan. Alhali larura ta ciki da larura ta shayarwa, mai ciki ita ma tana da hukunci mace mai shayarwa ne. Idan suka ciyar ya wadatar, Allah ya karɓa. An samu sauƙi ko ba samu sauƙi ba? An samu sauƙi. Allah ta'ala ya samu dace. So wannan ita ce fatawa da tafi sauƙi kuma ta tafi daidai da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Malam, mace ta saba da haila tana yin kwana 6, amma sai zarce har zuwa wasu kwanaki, ya za ta yi? Mace ta saba kowane wata hailanta kwana nawa yake zuwa? Kwana 6. To yanzu ga wani wata ya zo sai ya zarce wuce kwana 6. To mata sun kasu kashi biyu. Sun kasu kashi nawa? Kashi biyu. Kashi na farko akwai wacce ake cewa mubtadi'a, ba ta taɓa yin haila ba, ba ta taɓa yin haila ba. Na biyu ita ce wacce ta saba yin haila.
Na'am.
To yanzu muna magana ne akan wacce ta saba yin me?
Haila.
Haila, ba wacce ba ta taɓa ba. To su mata waɗanda sun saba yin haila su kuma sun kasu kashi biyu.
Na'am.
Kashi na farko akwai mata da ake cewa mumayyaza. Kashi na biyu akwai mata da ake cewa gairu mumayyaza. Wace mata ce ake cewa mumayyaza? Ita ce malama ƙwararriya akan harkar jinin haila. Jini da yake zuwa mata za ta iya gane wannan na haila ne ko ba na haila ba ne. Ba sani ba ko an gane wannan. Za ta iya gane na haila ne ko ba na haila ba ne, ko ta hanyar kalarsa ko ta hanyar ƙarninsa ana iya ganewa. Domin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce inna damal haidi damun aswadun ya'rifu, a wata ruwaya yu'raf. Shi jinin haila jini ne baki kirin, jini ne baki, ya fi sauran jinin da ba na haila ba baki. Sannan ya'rif yana da ƙarni fiye da jinin da ba na haila ba. A wata ruwaya yu'raf, ana iya gane shi, yana da bambanci da jinin da ba na haila ba. To wacce take ƙwararriya mumayyiza tana iya bambanta tsakanin jininta na haila da kuma jinin da ba na haila ba ne. Idan misali jinin istihada ya zo mata ko wani jini daban na cuta na rashin lafiya, to wacce za ta iya gane wannan, to ta yi amfani da iliminta. Bayan kwana 6 nan sai ta yi nazarin jinin da ya ci gaba da zuwa, irin wanda yake zuwa a cikin kwana 6 ne. Idan irin sa ne, to har yanzu hailanta ba ta ɗauke ba kenan. Idan ta ga a yana da bambanci da wanda ya zo a kwana 6 baya, wannan ya fi wancan baki ko wannan ya fi wancan ƙarni, to abin da za ta yi sai ta yi wanka, wannan ba jinin haila ba ne, ta je wajen likita neman magani, wataƙila infection ne ko wani abu, sai ta ci gaba da yin sallah. Wannan jinin ba zai hana ta sallah ba. An gane wannan? Sai mace ta biyu ita ce wacce iliminta da ƙwarewarta bai kai ta iya bambanta jinin ba, ba ta iya bambanta su. To ita ya za ta yi? Ga yadda za ta yi. Dama ta saba yin haila kwana 6, yanzu kwana 6 sun cika, haila ba ta ƙare ba, to sai ta ƙara kwana 3. Sai ta ƙara nawa? Kwana 3. Yanzu ya zama kwana nawa? Kwana 9. Idan jinin ya ɗauke a cikin wannan kwanaki 3 da ta ƙara, to alhamdulillah sai ta yi wanka ta ci gaba da sallah. Idan har kwana 3 nan suka ƙare, yanzu yau kwana 9 jinin bai ɗauke ba, to za ta yi wanka ta ci gaba da sallah. Za ta yi wanka ta ci gaba da me?
Sallah.
Ta ci gaba da sallah. Wata na gaba in ya zo, To yanzu tana hasashen jininta kwana 9 ne. Idan jinin ya zo ya ɗauke a kwana 6, alhamdulillah. Bai ɗauke ba, ya kai 7, ya kai 8, ya kai 9, bai ɗauke ba, to sai ta sake ƙara kwana 3. Sai ta ƙara kwana nawa? Kwana 3. Ya zama kwana nawa? Ya zama kwana 12. Haka za ta rinka ƙara kwana 3 a bayan wata, matuƙar kwanakin ba su haura kwana 15 ba. Idan kwanakin suka zama za su haura kwana 15, misali ta saba jininta kwana 13 yake mata, yanzu wannan karan sai ya wuce kwana 13, to ba za ta ƙara kwana 3 ba. Dan ta ƙara kwana 3 ya zama kwana nawa? 16. Kwana 2 kawai za ta ƙara, ya zama kwana nawa? Ya zama kwana 15. In bai ɗauke ba sai ta yi wanka ta ci gaba da sallah. Ba sani ba ko an gane wannan. Allah ta'ala ya samu dace. Ban sani ba ko wannan ce tambaya ta ƙarshe. Na'am. Sai mai tambaya ta ƙarshe ta ce, malam, iyayena sun rasu, ya dace musu bohol ko rijiya domin su ladan ta rinka samun su? Na'am, ƙwarai da gaske, abu ne mai kyau sosai. Wani ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mahaifiyata ta rasu, mai zama ta ladan ya same ta? Manzon Allah ya ce ka shayar da ruwa. Ka shayar da me? Ruwa. Saboda haka ana so iyaye in sun rasu a tona musu bohol ko a rijiya ko a samar da wani source da jama'a za su rinka samun ruwa suna amfani da shi, musamman a wuraren da ake da matuƙar buƙatar ruwan. In Allah ya yarda, lada daga rabasa za ta rinka samun iyaye ko mahaifi ko mahaifiya a cikin kabari. Allah ta'ala ya samu dace. Na'am. Allah raba ina maka kwana.
وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم، يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟
Na'am.
قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين.
Shiga wutar jahannama yayi kama da shiga gidan kurkuku. Yayi kama da shiga gidan kurkuku. Allah ka tsare mu da shiga wutar jahannama. Ita jahannama ba da arziki ake shiga ba, da tsiya tsiya ake shiga. Allah ya ce wasiqal ladina kafaru, za a koro waɗanda suka kafurta a filin kiyama. Za ka ga kafirai ana kora su, ana gargada su yadda ake gargada dabbobi, haka za a rinka kora su zuwa ina? Ila jahannama, zuwa wutar jahannama. Zumara, group group, inji Allah. Haka za a rinka kora su. A koro waɗannan, a ce wannan group ɗin waɗanda suka kafirce Ubangiji ne. Allah ya ce a wuce da su wuta. Mala'iku suna dukansu, suna kora su, haka za a wuce da su jahannama. A koro waɗannan masu wasa da sallah ne, sallah bai dame ta ba, ana sallah tana kallon gidan Badamasi. Bai faruwa? Yana faruwa. Ana sallah tana kallon Labari Na. Ana sallah tana kallon Jamilun Jidda. Eh, ko kwana 90, ina ji da kwana 90 ya tare da karewa. Yanzu ana tsakiyar Jamilun Jidda kenan yanzu.
Allah ya gafarta mana. Ko me kike kallo idan an kira sallah, ki bari ki je ki sallah. Ki bari ki je ki me? Akwai wacce mai ƙoƙari, wai ta bata tafiya sallah sai an tafi talla, saboda tana da ƙarfin imani. In an tafi talla ta danna da gudu ta je ta yi alwala fakan fakan, ta dawo da gudu ta zo ta zauna tana haki. Ba a dawo ba kan, a ce ba a dawo ba. Ta yi ajiyar zuciya ta ce alhamdulillahi, don wannan rigimar da aka ɗauko sai na gaya za a kwashe ta yau tsakanin farfesa, a ba tsakanin farfesa ba, tsakanin daga nan kuma sai an tafi wata sabuwar tallar, sai da tafi ina ta je ta yi sallah wal fauru da gaggautawa ta aika da sake dannawa da gudu ta zauna. Wai to wannan mai dama dama ce, wannan mai dama dama ce. Ai wata idan tana kallo ko ƴaƴanta ba ta so su mata magana, yadda za ka ga ta ba da attention, inda mijinta take magana ba za ta ba shi attention haka ba. Yadda za ka ga ta natsu ko sallah take ba za ta natsu haka ba. Wata bai tana kallon waƙar wasan kwaikwayo har kuka take saboda tsabar imani. Kuka shirye-shirye da hawaye ba. Ƴaƴanta na zaune suna kallon ta, ana mama lafiya. Tana wallahi Salisu ne ban tausayi, yanzu dai da tsiya-tsiya har ma ya fusata zai tafi Adamawa. To ya tafi Adamawa mana, ina ruwanki? Daga Adamawa ma ya wuce Kamaru, ba sai tafiyarsa ba sai me? Wai amma sai kuka take da hawaye sharaf sharaf, wai ya bata tausayi. Wane ne, wane ne yarinyar nan da shi take so amma aka hana shi. Ke bai gane duk abin ƙarya ne a wasan kwaikwayo ba ne, in ma an ce an bashi da an gama ɗaukar gidan ubanta za ta tafi, shi ma sai inda dare mashi. Duka drama ce, shigataka ce, amma ke hada kuka sharaf sharaf. Billahi lazi ba a kyauta ba. To waye bai kyauta ba? Darakta kowa ne wanda bai kyauta ba? Allah ka gafarta mana. Ba ta wani lokaci zai nasa ina kwakwalen ku suke tafiya. Masu wasa da sallah, ko ma menene dalilin da yasa aka yi wasa da sallah? Group ɗin su za a koro su zuwa wuta. A tattaro group ɗin mazinata, ai wuta da su. A gargado group ɗin 'yan maɗigo, lesbianism, da group ɗin 'yan luwaɗi, sodomy, da ƙungiyar masu zina da dabbobi, 'yan bestiality, da masu zina da mahaukata. Kawai sai boka ya ce maka wai kana so ka ci zaɓen ɗan majalisa Abuja, ka samu mahaukaciya ka yi zina da ita. Kawai kaga honorable ya ɗauki wata ƙatuwar jim da wasu ƙarti a ciki, ana yawo cikin gari neman mahaukaciya. Da tsiya-tsiya sun gumi mahaukaciya sa cikin jim, wa an ji a kai honorable sai ya ci zaɓe. Wannan wace irin musifa ce? Wallahi akwai mutumin da ina yadda da maganar shi, kuma shugabanni ne namu na ƙungiya a wata jiha daga jihohin Najeriya. Ya ce, malam, mun ga wata musifa a jihar mu. Na ce, me ya faru? Ya ce wani boka ne ya tuba ya daina bokanci. Ka san dalilin da ya sa ya daina bokanci? Na ce a. Ya ce wani kafirci ya gani wanda ya wuce hankalinsa, shi kansa bokan. Sai ya gane ashe shi ƙaramin ɗan iska ne. Ya ce wallahi ba zai iya wannan bala'in ba, ya tuba. Wani ɗan takarar sanata ne ya zo wajen bokan a masa aiki ya zama sanata. To bokan yana so ya sallame shi ya kore shi. Sai ce ranka da in kana son ka zama sanata, akwai sinadarin da sai ka je ka nemo ka kawo, da shi za a haɗa lakanin. Ya ce menene? Ya ce ai ba za ka iya ba. Ya ce ya za ka ce ba zan iya ba, ba ka gaya mun ba. Ya ce to tun da ka matsa, in kana so ka ji zaɓe sai ka je ka kawo mun maniyin da aka yi zina da mahaifiyarka, da shi za a haɗa.
Ɗan takara ya ce ba matsala, za mu iya ƙoƙarinmu. Ba daɗe ba sai gashi ya zo da mani a cikin kwalba. Ya kawo bokan, bokan ya ce menene wannan? Ya ce a me kace in samu? Ya ce maniyin da aka yi zina da mahaifiyarka ba. Ya ce ƙwarai shi ne. Ya ce ya kai ka samu? Ya ce to siyasar nan ka samu ita ce a gabanmu. Ita muka iya, ita muka tsare, babu da wata sana'a sai ita. To duk abin da sai da shi za a yi ta ai ba zai gagare mu ba. Da na rasa yadda zan yi, hira na samu sai iska na ba su kuɗi. Na ce su je su yi mata fyaɗe. Ya samu 'yan iska ƙatti ya ba su kuɗi su je su yi uwarsa fyaɗe. A kawo masa maniyyi ya kawo boka don ya ci zaɓe. Boka ce ka sa ka uwarka fyaɗe domin ka ci zaɓe? Ce a to in na ci zaɓen ai a san yadda za a gyaro abubuwan daga baya. Boka ya ce to billahi lazi kai kafircin kafi nawa yawa, Allah ya tsine maka albarka, bokancin ma na tuba na daina daga yau, wannan bala'in ba zan tafi wuta tare da kai ba. Wace irin musiba ce wannan? Mata nawa suka je wajen bokaye suka sa aka yi asiri aka kashe kishiyarsu saboda duniya? Mata nawa? Wata ta haukatar da kishiyarta, wata an shirya siddabaru an kashe ɗan kishiya, wata bala'i da musifa ga sunan iri-iri. Haka za a yi ta koron mutane ranar tashin alƙiyama gurub gurub ila jahannama, zuwa jahannama, in ji Allah madaukin sarki. Hatta idza ja'uha, yanzu sun zo bakin gate ɗin wutar jahannama. Na ce shiga jahannama ya kama da shiga gidan kurkuku. Idan alƙali ya zartar da wa mai laifi a kai shi prison, to idan aka je za a samu kurkukun a kulle ne. Ɗan sandan da ya kawo shi, ya kawo mai laifi, sai ya ƙwanƙwasa. Ba za a buɗe ƙofa ba, sai a buɗe wani window. A ce menene? Ya ce na kawo mai laifi ne daga kotu mai lamba kaza. Sai a ce to ina takardun kawo shi nan? Sai ɗan sanda ya ɗauko takardun kotu da aka cika, sai ya miƙa masu ta window, sai su duba. In sun ga takardun tabbatattu ne, to a lokacin ne za a buɗe ƙofa, sai a yi mai, sai a shigo da shi, sannan sai a kulle, sannan a ci gaba da sauran procedure. Ba za a zo a sami gidan kurkukun a buɗe ba, a kulle, sai an bi wata procedure tukuna kamin a buɗe. To haka idan aka koro 'yan wuta aka kawo su gate ɗin jahannama, za a sami gate ɗin a kulle tukuna, ba za a buɗe musu ba tukuna, sai sun zo. Shine hatta idza ja'uha futihat abwabuha.
Na'am.
Sai sun zo tukuna a lokacin da za a buɗe gate ɗin. Shi yasa nan ba sa wawun ba, sai aka ce hatta idza ja'uha, ba a ce wa futihat abwabuha ba, sai aka ce me? Futihat abwabuha. Idan aka buɗe ƙofar, wa qala lahum khazanatuha, masu gadin wutar sai su yi magana da su, su ce to ku ƴan wuta da aka kawo ku za a sa ku a jahannama, wace irin baƙar ƙaddara ce ta cin maku haka? Alam ya'tikum rusulun minkum, a duniya manzanni ba su je muku ba ne? Yatluna alaikum ayati rabbikum, suna karanta muku ayoyin Ubangijinku, wa yunzirunakum liqa'a yawmikum haza, suna gargaɗin ku domin haɗuwa da wannan ranar. Ba a muku wa'azi ba? Mala'ika na mamakin ya za a miki wa'azi ki kunnen ƙashi har ki je wuta a lahira. Bai san ba irin wa'azin da ba a miki ba. Mala'ika na tambaye su, masu wa'azi ba su zo muku ba? Ƙalu, sai su ce bala, babu shakka masu wa'azi sun zo sun yi wa'azi iya bakin ƙoƙarin su. To ya aka yi har an muku wa'azi kuka kangare, ga ku za ku shiga wuta? Sai su ce walakin haqqat kalimatul azabi alal kafirin, sai dai kalmar azaba ta tabbata ga kafirai. Allah madaukakin sarki ya riga ya sa dama mu kafirai ne, kangararru ne, shi yasa duk wa'azin da aka yi wa'azin bai shiga kwakwalwar mu ba, muka bijirewa Allah. To a lokacin sai mala'ikun su faɗa musu wata magana. Me za su ce musu?
قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين.
Qila udkhulu abwaaba jahannama. Sai mala'iku su ce da su, to ku shiga ta kofofin jahannama. Dama jahannama tana da kofofi guda bakwai. Ci to maza ku shiga. Kowa sai ya shiga ta ƙofar da laifinsa ya nuna. Kowane group akwai ƙofar da za su shiga. Allah ya ce fa bi'sa maswal mutakabbirin. Makomar masu girman kai da aka musu wa'azi suka girman kai suka ki aiki da wa'azi, wannan makoma ta munana, in ji Allah madaukin sarki. Ana rama. Idan muna karanta Alqur'ani mai girma, za mu ga Allah a wurare daban-daban yana gwada mana yadda ake kawo 'yan wuta zuwa wutar jahannama. Allah ya ce wa yawma yuhsharu a'da'ullahi, je ka suratul Fussilat.
ويوم يحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون.
Me za su ce?
وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا؟ قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون.
Na'am.
وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون.
Je ka suratul Arafi, qala udkhulu.
قال ادخلوا في أمم من قبلكم من الجن والإنس في النار كلما دخلت أمة لعنت أختها حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء أضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار.
Allah sarki. Qala likullin dhifun.
قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون.
Je ka suratul Mulki, takadu tamayyazu.
تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير.
Wa qalu law kunna.
قالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير.
Fa'tarafu.
فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ya ku bayin Allah, wallahi mu dawo zuwa ga Allah, mu tuba zuwa ga Allah, mu lallashi Ubangiji, mu nemi gafarar Allah, mu zauna da Allah lafiya. A ayar da Allah ya fara karanta mana a suratul Fussilat, Allah ya ce wa yawma yuhsharu a'da'ullahi, ka ambata musu ranar da za a tattaro abokan gabar Allah. Su wane ne abokan gabar Allah? Waɗanda suka ƙi wa Allah biyayya. Allah kar ka bar mu cikin abokan gabanka. Ai ba musiba kaman gaba da Allah. Bahaushe ce tashi hankali faɗa da mai gari.
Sallah.
Ran sallah. Tashin hankali, faɗa da mai gari ran sallah. To mai gari ma kai faɗa da shi ka shiga tashin hankali a ranar sallah, to balle kai gaba da Allah a filin alkiyama. Allah ya ce kai abokin gabansa ne a filin kiyama. Allah ya ce fahum yuza'un, za ka ga ana tattare su, ana koro su, ana tattare su saboda kar wani ya fita layi. Hatta iza ma ja'uha, har sai lokacin da suka zo wutar. Ai hatta iza ja'uha, yanzu sun zo wutar jahannama. Allah ya ce shahida alaihim sam'uhum, a wannan rana jin su zai ba da shaida. Shahida alaihim sam'uhum Wa absaruhum, sannan ganin su zai ba da shaida, kunne ya ba da shaida, ido ya ba da shaida.
Absaruhum.
Wajuluduhum, sannan fatun jikinsu za su ba da shaida, bima kanu ya amaluna, dangane da abin da suka kasance suna aikatawa. Wallahi duk abin da kika faɗa da bakinki a ranar sai ya ba da shaida. Duk abin da kunnen ki ya ji, kunnen sai ya ba da shaida. Duk abin da idon ki ya gani, idon sai ya ba da shaida. Duk abin da fatar jikinki ta yi witnessing sai ta ba da shaida. Shi yasa in ba kya son shiga rikici a lahira, in za ki saba wa Allah, ki tabbatar da idon ki baya wurin, idon ki bai tare da ke a wannan lokaci, kunnen ki ma bai tare da ke, ki bar shi a gida yayin da za ki tafi. Fatar jikinki ki tube ta kamar da kike tube riga, ki aje ta a gida. Wallahi kika je da waɗannan sai sun tona miki asiri a gaban Allah ranar tashin alkiyama. Shine shahida alaihim samuhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malu. Yayin da waɗannan gabobi suke ba da shaida a gaban Allah, maqalu li juludihim, sai ka ji suna faɗa wa fatun jikinsu da fatar take ba da shaida, lima shahidtum alaina, dan me za ku ba da shaida akan mu? In za a tafi wutar ai tare da ku za a tafi, dan me za ku ba da shaida? Qalu, sai waɗannan gabobin su ce musu, ai mu ma ba bisa san mu muke yi ba, an daqadallahu allazi an daga kullu shay, Allah da ke son da ke sa kowane irin abu yayi magana, abun yana so ko bai so, to shine tilasta mu muke magana a yau. Saboda haka mu ma ba yadda muka iya, dole mu ba da shaida, Allah ne ya tilasta mu. Huwa rabbukum, Allah nan kuma shine Ubangijinku wanda kuka saba masa a duniya. A huwa khalaqakum, shine wanda ya halice ku. A shine wanda ya me ya halice ku kuma kuka saba mashi awwala marra, tun karan farko, kuma wa ilaihi turja'un, kuma zuwa gare shi za a maida ku a wannan ranar. Gashi kuma an dawo da ku a wannan ranar. Allah ka saba ma cikin wannan layin. A cikin Na'am, a cikin suratul Araf, qala dakulu fi umamin qad khalat min qablikum min al-jinni wal insi fi an-nar.
Tastatiruna an yashhada.
Idan aka koro 'yan wuta za a kai su wutar jahannama, ku saurara ku shi. Kamin a kai su dama wasu sun riga su shiga, wasu na ciki, yanzu ko ga wasu an koro za a ƙara mai, za a ƙara tunkuɗa su ciki. To yayin da za a tunkuɗa su ciki, sai a ce masu ku shiga cikin al'ummomin da suka gabace ku daga mutane da aljanu, Allah ya sa aka kawo su wuta suka riga ku shiga, to ku shiga ku zauna tare da su. To ya za a yi wajen shigar? Na'am.
Kullama.
Idan muna zaune a nan ɗakin, sai wasu baƙi suka zo za su shigo, me za su ce mana idan za su shigo? Assalamu alaikum ko?
Marhaba. Ai.
Me za su yi mana?
Assalamu alaikum.
Sallama za su ce, assalamu alaikum. To ita wuta ba da sallama ake shiga ba. Yayin da waɗannan 'yan wuta baƙi aka taho da su, za a ɗura su cikin wuta, ga wasu a wutar wanda sun riga su shiga. Allah ya ce kullama dakalat ummatun la'anat uktaha, duk sanda wata al'umma ta zo za ta shiga, sai ta tsine wa 'yan uwanta na wuta waɗanda ta samu a ciki. Saboda haka da an kawo 'yan wuta bakin gate an ce maza ku shiga, Sai su kalli waɗanda ke ciki su ce, Allah ya tsine muku albarka tun da kuka saba wa Allah har Allah ya kawo ku wutar jahannama. Sai na ciki sai su ce, a to ba matsala, kuma Allah ya tsine muku albarka tun da kuka saba wa Allah har aka kawo ku inda muke, ku shigo akwai fili.
Ya marhaban bikum.
Ba maraba. Allah ka gafarta mana. Shine kullama dakalat ummatun la'anat uktaha hatta idza daraku fiha jami'an.
la'anat
Haka za a rinka kawo su batch batch, group group, ana shigar da su wuta. Yanzu duk yan wuta an gama hallara su a wutar jahannama, an kama gate ɗin jahannama an kulle, an ce musu to khalidina fiha abada. To a lokacin qalat ukrahum li ulahum, akwai wanda malamin sa ne batar da shi, akwai wanda matarsa ce ta batar da shi, akwai wanda bokansa ne ya batar da shi, akwai wanda mai gidansa na siyasa ne ya halakar da shi, akwai wanda abokinsa ne ya halakar da shi. Kowa yana da wanda ya halakar da shi. To waɗanda suka halakar da wasu, to su waɗanda aka halakar din a lokacin za su yi magana. Shine qalat ukrahum liulahum, sai su ce rabbana, ya Ubangiji,
haula adallu.
Haula'i adalluna, waɗannan fa su suka batar da mu ya Allah. In ba ta kace ya Allah ka ganta na gurin matsiya ce, ya ta tabbatar da ni. In mijin ke batar da shi, ke ce ka gan shi nan shi ya batar da ni. In bokan ki nake ce kun gan shi na, Allah ya tsine maka boka, kai ka batar da ni. Duk wanda ya batar da ke za ku haɗu a wurin. Ha'ula'i adalluna, waɗannan su suka batar da mu ya Allah. Fa'atihim azaban dhi'fan minan nar, ya Allah ka ba su azaba ninki biyu na wuta tunda su suka batar da mu. Bayan ka musu azabar bacewa da suka yi, kuma ka musu azabar batar da mu da suka yi. Ƙala, a lokacin Allah zai yi magana. Ba kun ce a ninka musu azaba ba? Eh. Allah ce to ba matsala, li kullin dhifun, da ku da su da duka zan ninka muku, inji Allah. Walakin la ta'lamuna, sai dai ba ku sani ba.
Na'am.
Suka batar da ku, waye ce ku bi su? Allah kar ka bari wani ya batar da mu, kar ka bari wani ya halakar da mu.
Na'am.
Shi yasa kullum malaman sunna suke ƙoƙarin su dora ku akan sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ko abin da kike so ko wanda baki so, in malaman sunna suka karantar da ke, zaman ki lafiya a ran tashin alƙiyama shine ki riko da abin da suka karantar da ke. Su ne suka saura masu ceton al'umma daga halaka zuwa ga shari'a. Allah ya ƙara tsare mana malaman sunna a duk inda suke. A waccan aya ta Suratul Mulk, Allah ya ce takadu tamayyazu min al-ghais. Wutar jahannama ita karan kanta in ta ga kafirai wani irin fushi take yi, kai ka ce za ta tsatsage ta fashe ne saboda fushi a wannan lokaci. Takadu tamayyazu min al-ghais.
Na'am.
Kullama ulqiya fiha fawjun, duk sanda aka ɗebo wata runduna, wani group, wani gungun jama'a na 'yan wuta, aka watsa su a cikin wutar, sa'alahum khazanatuha, mala'iku masu gadin wutar za su yi magana, sai su tambaye su ce alam ya'tikum nazir, shin masu wa'azi ba su zo muku ba, masu gargaɗi ba su zo muku ba? Mala'ika na mamakin ya za a ce mai wa'azi ya zo ya maka wa'azi ya gargaɗe ka, an kuma faɗa maka maganar nan magana Allah ce, an karanta Qur'ani, an karanta hadisi, amma kuma ka kangare, ka ƙibin Allah, ka ƙibin hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Alam ya'tikum nadhir? Qalu, sai yan wutar ce bala, babu shakka masu gargaɗi sun zo mana, masu wa'azi sun zo mana. To me ya faru ya ku yan wuta da masu wa'azi suka zo muku? Suka ce fakazzabna, da masu wa'azi nan suka zo sai muka karyata. Ba na muka tsaya ba, kullu muka ce ma nazzala Allahu Min shay, Allah bai saukar da komai ba, ƙarya kuke yi.
Nazzala Allah min shay'in.
Akwai wata tana an yi wa'azi, an yi wa'azi, aka ce kai an yi wa'azi, ta ce kai ku rabu da masu wa'azin nan, In kika biye musu ba za ki rawar gaban hantsi ba. Wani aka biye masu wa'azi ba za a yi rawar gabar hantsi ba. To kada biyo masu wa'azi, a je a ci gaba da rawar gaban hantsi. Bari mu je lahira kuma mu ga rawar gaban wa za a yi a can. Ka je ka ga abin bakin ciki da in ana bukukuwa yayan musulmi malam. Wai uwar amarya za ta fito ta yi rawa da baban ango. Ka ji tsofaffi marasa mutunci malam. Saboda haka uwar amarya an sa wasu takalma dogaye, Allah ya sa ta tuntube ta faɗi. An sa wani leshi yana walƙiya, ga ɗan wani tabarau na iskanci an jona, an rataye wata 'yar jaka, an yi wani maƙal ɗan hannu haka sai ka ce mai shan inna. Shi ko baban ango ya taso, wani tsohon ambasada ne ko wani tsohon darakta, ɗan boko ne mai tunani irin na bature. Ya je Bulgaria an yi iya shege da shi, ya je Faransa ya ga wasu Faransawa suke shiga takasu, ya je ya ga ya Turawan Ingila suke iskanci, ya je Berlin a Germany, ya je Hamburg, ya ga yadda ake tsiya ta Jamusawa, ya je Frankfurt, an je Rome, an ga Italiyawa su kuma yana su iya shegen yake. Duk sai da ya gama wannan ya kwashe kayansa daga gaban Annabi gaba ɗaya. Sai ga ya taso ya fara wani gilu-gilu da kai, sai ka ce kadangare. Sai ya fara ihu ana tafawa. Wai wa'annan wayayyu kenan. Me wayewa a cikin wannan? In an gama kuma sai a ce to saura uban amarya da uwar ango, cross ventilation. Uban amarya ya taso, uwar ango ta taso, a cashe. In an gama wannan sai a ce to yanzu saura baban amarya zai yi rawa da ango. In an gama wannan iskancin sai a ce to yanzu kuma baban ango ne zai yi rawa da amarya. Kawai tsoho ya taso yana girgiza wani ɗan busasshen kunkuru da za ka ƙyasa a sha ka sa kunkurun sai ya kama, amma bai daina iya shege ba. Yana "Come close my daughter, come close my daughter." Sai an gama wannan kuma a ce to amarya da ango za su taka a share fili. Ka ji wani irin iskanci malam. Ai rashin mutunci, ai baɗala, ai iskanci. Kuma duk sai an gama wannan iskanci, wai abin da ake so kuma amarya ta haihu mahaddacin Alƙur'ani. Ta ina? Ta ina? Allah ka tsare mana zuri'ar mu. Wannan shegantakar idan ba mu taka mata burki ba, ba za mu daina haihu 'ya'yan da za su zame mana hatsari, su zame mana nadama ba, domin an baro alwalar tun a wajen tsarki. Allah ka gafarta mana. Sai muka ce wa masu wa'azin, in antum illa fi dalalin kabir, ku ba kwa cikin komai face cikin bata babba. Wa qalu, suka ce, law kunna nasma'u, da mun kasance muna ji, aw na'qilu, ko muna hankalta, ma kunna fi ashabi sa'ir, ai da mu zama yan wuta ba. Allah ya ce to kun ji, fa atarafu bi zambihim, su da kansu sun yi confessing, su kansu sun yi confessing na crime nasu, sun yadda cewa su yan ta'adda ne. Saboda haka fa su kalli ashabi sa'ir, wato nisanta daga rahama da ƙara zurfafa cikin bala'i ya tabbata ga waɗanda suka shiga wutar sa'ir. Allah ka tsare mu daga cikin masu shiga wutar sa'ira. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Kada a manta, gobe Alhamis ko da jibi Juma'a Ba ma.